Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka matan aure. Albishirinku, duk mace matar aure da take neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji amma kuma mijinta baya kyautata mata, baya wani kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. In ta tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya ba ta, duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. Kuma alhali mijin nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa. Ita kuma matar tasa tana ta so ta ga ta samu sirrin mallaka domin ta ga ta mallaki mijin nan nata ta yanda zai riƙa kyautata mata, ta yanda zai riƙa ɗaukan dukkanin ɗawainiyoyinta, ta yanda zai riƙa yi mata dukkanin abin da take so. Kuma tana so duk abin da ta tambaye shi ya ba ta ba tare da wani gardama ba. Tana so duk abin da ta nema a wajensa nan da nan ya ba ta ba tare da wani gardama ba. Ko kuma wata macen za ka samu tana yawan samun saɓani da mijinta, suna yawan yin faɗa. Ita kuma tana so ta mallake mijinta saboda su daidaita, su zauna lafiya lafiya, saɓani ya daina shiga tsakaninsu. To albishirinki, ki amfani da wannan sirrin mallakar. Za ki mallake mijinki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allah. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Duk mace matar aure da take ta so ta samu sirrin mallaka domin ta ga ta mallaki mijinta, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Saboda wata macen za ka samu mijinta ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya wani kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ta tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya ba ta, duk abin da ta nema a wajensa sai ya hana ta. Ko kuma wata macen za ka samu tana yawan samun saɓani da mijinta, suna yawan yin faɗa. Ita kuma tana so ta mallake mijin nan nata saboda su daidaita, su daina samun saɓani. To insha Allah ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijinki. In ma da a baya mijinki baya kyautata miki, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, baya wani damuwa da uzurorinki, ɗawainiyoyinki, baya biya miki buƙatunki, to ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake mijinki, zai riƙa yi miki dukkanin abin da kike so insha Allahu ta'ala. Ko kuma wata macen za ka samu tana tare da mijinta, amma daga lokacin da mijinta ya ƙara aure, to sai ka ga gabaki ɗaya ya karkata kan amarya, ya watsar da uwar gidan. To in har kina so mijinki ya dawo gare ki, mijinki ya zama tafin hannunki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijinki. Insha Allah zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa zai ba ki ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar, idan mace matar aure tana so za ta yi shi, to da farko mace za ta bari ne sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mace ta yi alwala. Bayan ta yi alwalan nan, to za ta yi sallar nafila ne raka'a biyu.
Raka'ar farko za ta karanta Fatiha, sai ta karanta Suratu Yasin. A raka'a ta biyu ma za ta karanta Fatiha, sai ta karanta Suratu Yasin. To bayan ta yi sallama za ta yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ta ɗaga hannayenta sama sai ta faɗi "Ya Rabb" sau uku. Sai ta ƙudurta niyya, sai ta faɗi "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratu Yasin da niyyar Allah ka mallaka min mijina. Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so, duk abin da na tambaye shi, duk abin da na nema wajensa Allah ka sa ya riƙa min ba tare da wani gardama ba. Allah ka sa ya riƙa ɗaukan ɗawainiyoyi na kyautata min. Allah ka sa duk abin da na tambaye shi da abin da na nema wajensa ya mun ba tare da wani gardama ba." To mace kullum za ta karanta Suratu Yasin ɗin ne ƙafa 9 tsawon kwana 9. Amma duk ƙafa uku mace za ta yi wuridin Bismillahi, Bismillahi 1000. Yauwa in kin yi Yasin ƙafa uku sai ki Bismillahi 1000. In kin sake Yasin ƙafa uku sai ki Bismillahi 1000. In kin sake yin Yasin ƙafa uku sai ki Bismillahi 1000. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 11. A rana ta 12 za ki samo jajayen zakaru manya guda uku, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabarwa almajirai sadaka. To wallahi in dai so kike ki mallaki mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa ɗaukan dukkanin ɗawainiyoyinki, saboda ya riƙa miki duk abin da kike so, to wallahi za ki farin ciki in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, bisalam.